الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا 10 ga watan Jumada Thaniya, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 13 ga watan 1 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan kira na 20 wanda hurmatu aklu amwalil mu'minina bil batil wa hurmatu qatlil mu'min nafsahu, haramcin wannan cin dukiyar mutane da haram da kuma haramcin mutum ya kashe kansa. Wannan zalunci ba shi da kyau. In ba ku manta ba, karatun da muka yi ranar Juma'a cewa waɗanda suka yi zalunci ko suka taimaka wajen a yi zalunci ko suka ba da gudunmawa komin ƙanƙantar ta wajen a yi zalunci, ko tawada mutum ya bada aka yi rubutu ko ya bada alƙalaminsa aka rubuta zalunci, to ranar kiyama Allah tabaraka wa ta'ala zai tattara su a sanya su a cikin wani akwati na ƙarfe, a kulle su a ciki, sannan a jefa su cikin wutar jahannama. Saboda haka mu jama'a mu kiyayi zalunci komin kankanta shi, abinda ba namu ba ba namu bane kawai. Kuma zaluncin nan ko ta taba dukiyar mutum, ko ta cin mutuncinsa, ko zuban masa da jini, ko kuma mutum ya yi sanadin a mai haka da wannan abun nan ɗin nan mummunan abu ne, ko mutuncinsa ko dukiyarsa ko jininsa ko abun nan ɗinsa, dukkan mutum ya kiyaye waɗannan abubuwan. Yau aka je lahira ana bin mutum bashin waɗannan abubuwa, to gaskiya zai shiga wani hali mai muni. Allah ka tsare mu. Saboda haka waɗannan abubuwa an jero su da yawa, ga sunan waɗanda ba su da kyau. Yau za mu yi magana ne akan atharur rishiwa, ko wato mummunan tasirin da cin hanci yake yi, abinda in ana cin hanci rishiwa wanda an san shi. Mu yanzu ma ba ma hancin ba ma har kai ba mutane cinyewa suke yi, su kuma ba sa damuwa. Da ma yau a ce mutum yana laifi, yana jin cewa laifi yake yi, kaga da dama dama tun da zai tuba. To amma mutumin da ya mai da ma abun kawai ba zai yiwu ba, kuma ana ganin rayuwar kusan ba za ta mata ba sai da haka, kaga abu yayi mummunan ɓaci. Yace ar-rishwatu khatiratun, yace kaga maganar rishuwa, cin hanci, abu ne mai hadari. La tas'al amma yantaju anha min adrarin, kada ma kai tambaya iya abin da zai haifar na cutuwa da damuwa. La tu'addu wa la tusa, wannan ba ya ƙirga su. Abin da cin rashawa yake haifarwa abu ne mai muni, kuma cin rashawan nan yana ba da matsalar da ba ma a iya lokacin da aka yi ta take tasirantuwa ba, sai ta kai wani zamani mai tsawo ana samun cutuwa a kai. Domin wanda aka bashi wani abu ta dalilin a tabbatar da ƙarya, kaga ƙaryan nan ba san tasiri, ba san ya kai da za ta tsaya ba, tunda wani zai zo ne abin nan ba daidai ba ne, an san ƙarya ne, a ɗauki wani abu a bashi ya yadda da wannan abun a haka, wannan abun ya lalace ko kuma a ɗora shi akan ɓanna, shikenan malam sai abun na ai shekara da shekaru ba san ba abun nan ɗin daidai ba, a ga abun nan bai yi ba. Saboda haka za a yi ta gani abun nan shikenan mummuna abun nan ne, sai zama ya cutar da na baya, abun ya taho ba daidai ba, dalilin batawa da aka yi wanda suka taho duk baya suna ta cutuwa da wannan matsalan, kuma wanda ya abun shi ya san ba haka bane, kawai an ɗauki wani abu an bashi ko shi ya bada abun nan ba, saboda haka shikenan an yi ba daidai ba, ya kulle ba daidai din ba. La tu'addu wa la tusa, walau lam yakun min uqubatiha illa qawla rasulil nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ma ita wannan musiban ko da a ce ba komi a cikin illanta, sai an tsaya a kawai maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la'anallahu rashi wal murtashi war ra'ish, wato Allah tabaraka wa ta'ala ya la'anci mai bada cin rashawa, wato wanda shi ke badawa, wal murtashi da wanda aka ba kenan, da shi wanda yake mai badawa da wanda aka ba. Shi wannan rashi shine alfa'il, wal murtashi shine al maf'ul, wanda aka ba, war ra'ish Shine wanda ya kai ya komo ya shiga tsakani aka yi, wanda ya kulla ya abun, dukkan su an tsine masu. To sai dai kawai ni abin da ke damuna yanzu ga al'umma, idan fa aka ce wannan laifi akwai tsinuwa a kai ko akwai haddi a kai, mun yi magana akan cewa su dai fa manyan zunubai ba su ƙididdiguwa, suna da yawansu da yawansu. An tambaya Abdullahi dan Abbas cewa shin mun ce manyan zunubai sun yi kusa da a ce bakwai ne? Ya ce ina, a ce masu sun fi kusa da 700 ko sama da haka ya fi, kusa da 700 ko sama da haka ya fi. Ya ce amma ana gane babban zunubi ne ta hanyar suransa ko ta hanyar wa'adu da aka yi, wa'id da aka yi na kyacewa kan shi, na cewa wanda ya kaza Allah ya tsine mai, ko wanda ya kaza dan wuta ne, ko wanda ya kaza za a nisantar da shi daga rahama Allah, ko a ce wanda ya kaza za a yi mai haddi kaza ko za a yi mai ukuba iri kaza. Wannan shi ke nuna zunubin nan abin da aka yi babba ne. To amma yau akwai abubuwa da yawa da za a ce Allah ya tsine wa masu yi, ko manzon Allah ya tsine wa mutane a kansu, ko ma ya tsine wa masu yi, amma mutane ba za su damu ba. A ce yau ga mata an tsine ma wanda ta yi ƙarin gashi, sai su ƙara su ce wai mazan suna so. A ce ma mata gashi an ce in sun matsa kaya sun yi ɗinki matsatse an tsine masu saboda gashi gashi, sai su ce ai su zamanin wai dole ne sai an yi fitted, wai ba a yi ma mutane haka ba, ba za su ce sun yi kyau ba. Don haka duk abin da aka can nan za su saba. Su ma maza in an zo an ce masu an tsine ma mai yin kaza, sai su ce ai zamanin sai da haka, saboda rayuwar nan public relations ne ma yin haka, ai iya zamantakewa da mutane ne, in baka ba su wannan abun da sauransu, abin da bai zama dole ba. Yau kaddara ma wannan hakkin ka ne ba zai fita ba sai ka bayar, kaga ya zama ma darura, dole ka ba da. To amma an kai ga kawai kowa na ganin ma abun ma ba matsala ba ne, saboda haka kawai shikenan. In mutum ma'aikata ne aka zo aka kawo wanda ba zai hana waɗannan abubuwan ko wurin aiki ne, sai su ce a an kawo masu wani mutum mai ka'ida, mai yawan ka'idoji, shi komi kawai sai ya ce sai an bi ka'ida, shi principles yake da shi. Don haka nan da nan za ga an haɗa baki da wasu can an je an yi magana daga sama an ɗauke shi an kai shi wani wuri, so a kai shi wurin da ma zai zama redundant kawai, ba wani abun ma da zai bai da amfani, kamar ma shi da ba shi albashin wata ya ƙare, ba shi da amfani a wurin, saboda kawai tunanin nan wurin ya takura masu, ya matsa masu. Duk wanda aka kawo mai irin wannan tunanin a gyara ko a tunanin abin da ya kamata, sai a ce a wannan ai dan tsanani ne, mai ka'ida ne, mai abin nan ne, haka za ga mutane ba su so. To saboda haka shi yasa ka ga abubuwan mu ga sunan duk sun lalace. Akwai ƙasashen da nan mun karanta a zamanance ma sun zo sun zarge shugaban ƙasansu ko wasu manyan ma'aikatan prime minister ko wani abu, saboda kawai an gama shi da cin rashawa, wata ƴar kuntsula. Mu ko yanzu to Allah dai kyauta. Mutane abin da suke so ma su aiki kenan kawai, duk abin da aka yi sai a ce ko wajen aiki ne, ko wajen posting ne, ko wajen kana aiki amma kai civil servant ne, sai a ce maka wai ka zo ka ba da wani abu, ko in ka san wani ka yi magana ana posting a wani wuri mai kyau. Mai kyan nan da ka ji kyau, ba kyau ne na fa za a je a sha aiki ba, kyau ne na cewa wurin da an je za a san da za a yi damal damal kawai nan da na damalmale kawai, shikenan, shine mai kyau. Saboda haka sai ka ba da kuɗi ka yi ma promotion ɗin ma kan shi ma yanzu ma idan ka tashi daga wani level ka kai wani level, to ba ka samun promotion ɗin nan dai baka ba da kuɗi ba. Ana ce maka ka wuce AD ko kana so ka kai wannan AD, to duk sadda za ka motsa daga nan wurin ba sa maka promotion kyauta. Sai a ce maka ai dole ne sai ka ga suwa ne, sai ka ga suwa ne, sai ka yi magana, sai ka ga abun nan ɗinsu, sannan in ba ka ba. To wanda ya san sai da ya ba da kuɗi aka yi promoting ɗin shi, ya je ba zai maido da kuɗin shi ba, sai je nemi hanyar da zai nemi kuɗi. Wannan fa da yawa wurare haka ake yi. Ban ce ko ina ba, kada su zo su ce min ai na wani wurin babu, to wani wurin babu, amma dai mafi yawa wurin wasu wurin ana yi, ana abun nan ɗinsu. So da haka abun nan ne. Wani wurin ma kafin ma mutum ya je jarabawan ma ya riga ya je ya kai kamun kafa, kuma an gaya mai yadda zai biya. A makaranta ba a bari ba, yaro ya riga ya saba tun a makaranta, bai ci jarabawa ba sai da ya ba da kuɗi, bai tsallaka nan ba sai da ya ba da kuɗi, zai samu aiki ba sai da ya ba da kuɗi. Appointment letters akwai wuraren da yanzu har kuɗin ma an sani. In kana neman aiki wuri kaza za ka nemi miliyan kaza, in kana neman aiki wuri kaza za ka samu miliyan kaza, in kana neman wuri kaza miliyan 1, in kana neman wuri kaza miliyan, har da na miliyan 10 akwai, za a ce ka ba da. In ka je ganin manyan akwai inda za a ce in za ka ga wani sai ka ba da dala, su ba sa ma an san naira, dala suke karɓa. In kana so ka ga shugaba ka yi magana, shugaba wuri kaza ka ba da.
Ka bada, sai ka bada kuɗi, ka ba waɗanda za su tare ka, sai ka ba su dala kaza, sannan bayan haka nan za a yi ma izini ka gan shi. Ko za ka samu abin da ya kawo ko ba za ka samu ba, ganin shi kawai sai ka biya. To ka gaya mai yadda za a yi a gaban na mutum ya je kai gyara, tunda ya san shi wannan gyara zai yi, kuma sai ya biya kuɗi sannan ya shiga wurin. Wannan corruption dai da ake cewa, to gaskiya corruption ɗin nan an dai shekara 8 ana yaƙi da shi, ana bugu yana bugu, ana bugu yana bugu. To mu sani ba ko kafin wannan wata 20 da suka rage za a samu a buge shi, ko kuwa ya koma ya yi ‘ya'ya, ya yi jikoki, ya yi tattaba kunne ma, sai wannan gwamnatin ta tafi ya fito da ‘ya'yan su ta aiki, ba mu sani ba. Domin shi dai wannan a yadda aka ba da shaida, la nuzakki ala Allahi ahadan fi ma nahtasib, a tsammanin mu da abin da muka ji, shi kan dai shugaban nan da ke bisa an ce ba shi da baya cutar mutane. Wani abun wakilansa ke yi, wani ya sani, wani bai ma sani ba. Haka ake yi, haka dai muka ji. Kuma tun da muka abun nan ba mu taba jin wani ya zo ya yi magana yau ya faɗi ya ce an shirya wani abu da shugaban nan ya anshi kuɗi kaza wurin shi ba mu taba ji ba tun da ya yi ma wuraren shi abun nan ba. Wannan mu tsakaninmu da Allah ne, ba mu san shi ba, ba mu zo kusa da shi ba, balle mu gani. Amma dai cikin abin da muka ji ba mu ji mummunan magana kan shi ba da game da waɗannan abubuwan. Ko ba haka ba ne? Abin da muka sani kenan. Kuma ka kaga ka saki abin da ka sani ka koma kai magana akan abin da baka sani ba, ka jawo ma kanka masifa. Mu dai iya abin da muka ji kenan. To amma fa waɗanda suke kusa su kan ba sa son wannan manufofin nashi na cewa a kashe wannan abun. To yanzu ya hana ci kuɗi, an tara himlu ba'ir ba iyaka. To kana ganin in bayanan za su bari? Sai dai su yi watanda. Allahumma illa saboda Allah shi ke da iko, ana iya kawo wanda ya fi shi ma. Domin Allah abin daga Allah ne. In Allah ya so abin ya kashi kenan, an zo ƙarshen shi. In Allah ya ga dama sai ya kawo wanda zai ɗora daga shi inda ya tsaya. Inda ma aka samu jagwalgwalu da abin nan, abu ya jagwalgwale, watakila sai a zo abin nan. Shugabanci fa abin mai wuya ne. Kaga dai in ka ce ka kawo mai ƙananan shekaru, fitina masifa ne. In ka kawo kuma wanda shekarun shi sun ƙare, shi ma masifa ne. To ni ban san yadda za a yi ba. Malam Abubakar, sai a yi tsawon agwama ko? Barakallahu fik. Sai agwama, sai dai agwama. Domin su mutane abin da suke kallo yanzu, wani zaka gan yana maganan siyasa yana cewa abin da ya kamata a kawo mai jini a jika. Jini a jikan nan hauka zai maku kuma. Da jini a jikan zai maku haukan da sai kun faɗa ramin da watakila ba za ku ma iya fitowa ba. Shi mai jini a jikan zai iya zuwa da jini a jikin nan ya zuba maku hauka, wanda haukan in ya tura ku wani rami ba za ku iya fitowa ba. To in kuma an samu tsoho da yawa, shi kuma sauƙin shi yayi yawa, domin mutum komin faɗan shi in ya tsufa za ku ga ya rage faɗa. Sai ya koma wasu abubuwa duk da ba zai ƙyale ba, yanzu zai ta yin afuwa kawai, ƙyale abubuwa, saboda tsufa ba ƙaramin abu ba ne. To kaga wannan, to sai a gwama, wani ya ce a gwama, a gwama. To in an gwama kan watakila sai a samu sauƙi. Ga mai shekaru da yawa, ga kuma mai ƙananan, in ya taso sai wani ya tare wani, in ya taso sai wani ya tare wani. Shi yasa aka ci nasara a lokacin gwamnatin Umar da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Da Sayyidina Abubakar ya tafi, sai aka zo aka haɗo ga mai ƙananan shekaru, ga mai shekaru, ga mai zafi, kuma ga mai hikima. Aka haɗo Ali bin Abi Talib. Don haka sai ku ga mafi akthariya lokacin gwamnatin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, Ali bin Abi Talib ne mai shawara, abokin shawara, wanda da an zo da wani abu ga ƙarfi, ga yaƙi, ga kuma hikima. Saboda aka yin an zo kawai wani abu ne sai a nemi shawarar shi. Su kuma ga shekaru, Umar ga zafi amma kuma ga an san shawara, baya wasa da abin da aka ce mai Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Saboda haka duk abin da aka tashi aka zo ya ce ya za a yi, aka ce ga yadda Allah ya ce, ga yadda manzon Allah ya ce, sai ce sai mu yi haka. Lokacin da zai sa Amr wannan Sa'ad bin Abi Waqqas cewa yayi masa, kada ka rudu saboda kana cikin jigajigan farkon wanda suka musulunta, kada ka rudu kuma dan kana baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina so ka tafi ne ka gudanar da abu akan abin da manzon Allah ya ban mu akai. Yace ka sani duka mutane bayin Allah ne, suna fifita wajen lafiya, suna fifita wajen samun duniya ko wani abu, amma suna samun fa abin da ke hannun Allah ne ta hanyar yi masa da'a, ta hanyar yi masa biyayya. Dan haka ka tafi akan wannan, saka ci nasara kan abin da aka dora ka, ko ya ci nasara. To kaga wannan mu shine abin da ba mu san da za yi ba. Dan yanzu da ake cewa wai in an zo a samo wai mai jini a jika, mai jini a jikan nan yana iya mana haukan da ba mu taba ganin irin shi ba ma, saboda jini a jikan nashi, saboda dole wani abun ba zai iya tuno shi ba, zai iya ganin shi ba sosai.
To kuma aka samu wanda yake da shekaru ƙarshe, shi kuma a zo ta ƙarƙashin shi a dinga kwashe mai ƙafafu, bai sani ba saboda shekaru sun yi nisa. To sai a haɗa a gwama, a samu ga wannan ga wannan. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala dai ba mu mafita. Saboda haka wannan shine abin da muke gani. To saboda haka shi aka ce Allah an ci wannan. To tunda aka lanci abu, ai kaga mutum kamata yayi in akwai tunanin rabo ya nisanci wannan abu. Saboda haka shine aka ce Allah an ci wannan shi mai abun nan. Ga sunan su ne suka ce warra'ish ai huwal wasitu bainahuma, shine wanda yake shiga tsakanin su. Farrashi huwal mu'ti, shine wanda ake ba. Wal murtashi huwa alladhi yaqbadu rishwa, shine wanda yake karɓa, shine al murtasha kenan, wanda za a ba. To wannan shine abun da al maf'ul. Fa hiya ay tudi'ul karama, wannan yana sa karamcin mutum ya rushe. Wa tudi'ul karama, saboda haka tana lalata wannan. Wa tahdumul huquq, tana rusa haƙoƙi. Wa tashi'ul jahl, tana sa jahilci ya watsu tsakanin mutane. Wa tuqallilul juhda fil amali, takan sakwarkwata aiki da kyau wajen aiki. Wanda ya san zai iya ba da kuɗi ko hanya ce yanzu, ka dubi fa hanya kawai fa in ana yi. Kai malam, gaskiya ƙasar nan mun riga mun yi nisa da banna. Hanyar nan da aka yi lokacin ta Unguwan Dosa, wannan hanyar da take zuwa tana zuwa Unguwan Dosa ta bulle can, in ba ku manta ba an taɓa yin ta, aka dawo sai da aka karce wani wuri, haka ne ko? To mun yi hira da wani mutum, shi ya kai ƙara, shi ya mutu mutumin. Sai ya ce shi yana da dama ya je ya samu gwamna ya yi magana. Sai ya je gaya mai daga nan yadda kaga an karcen nan, an wuce wajen masallacin Sheikh Jafar, kaga daga nan ba sai da aka karce ta ba aka kai ta wajen abun nan ba. To shi mutumin gidan shi na nan wajen. Sai ya ce shi ne ya kai ƙara wajen gwamna cewa hanyar nan wajen ba ta yi ba, kuma ma aka zo ba U-turn ba a wurin. Ya ce kuma daga nan ba U-turn har can ƙarshen abun nan. Ya ce shi bai yadda ba. Baki da baki muka yi magana da shi. Sai ya ce ka Malam Usman, gaskiya ƙasar nan ta lalace. Kaga da ya kai ƙarar mutanen nan aka nemo su, sun yi hanyar nan ne, sun yi can da kyau, sun gama, sun yi wannan saboda a lokacin da suke yin nan wurin, shi gwamnan lokacin ba san zai ƙara cin zaɓe ya dawo ba. Sun yi tsammanin in an gama wannan ɗayan ya tafi kenan. Saboda haka sai suka yi sauran ba kyau, saboda ba zai ba wanda zai zo yanzu ya tambaye su ko ya ce a kibiyan su ko kuma wani abu, su je a biya su kuɗin su. Da aka ji alaman zai dawo, ya je shi kuma wannan ya je ya kai ƙara, sai suka zo da kansu suka ce nan bai yi ba, suka karce suka ƙara maimaita. Dan in gwamna ya dawo kuma suka abun nan bai yi ba, to kuma shi gashi ya san kan abun, saboda shi ko biye kai ya san an yi mai kyau tun da ɓangaren shi ne, ya san an yi mai kyau ko ba mai kyau ba. To ka ga fa hanyar nan ana ba su fa ne, su fa suke rubutawa su ce za su yi ta inci kaza kaurinta da wane ne kaza, amma aka zo wani lokaci wani wurin sai su je su rage kaurin su daidai abin nan ba. Muna magana da wani wata rana, ina tsammanin na manta a ina ne muke magana da shi, ko a Saudiya ne, ban iya tunawa. Sai aka yi maganan wayoyi da ake kawowa, muka shiga wani kanti ana magana, sai a ce wannan made in kaza ne, made in kaza ne. Wayoyin nan da kake jin ana cewa China ne, wai China, in an zo wata waya a ce maka China ne, China ne, kai ka ji tsoron kamar bata da kyau. Da ɓangaren ka ne ta sa aka yi haka. In a can ne China ka ɗauki ta China, ko ka tafi wata ƙasa kamar London ko America ka ɗauki wannan made in China ɗin, tangaram za ka ganta ba waɗannan matsalolin. To menene matsala? Mutanen mu ke zuwa su ce made in China, amma Nigeria masu made in Nigeria ba China ba ne. Abun da quality shi sai su sa a rage masu quality, a rage mashi daraja, a rage mai ko ina, kuma su zo su saida da daidai kuɗin da ake saida wancan. Bo gane ba? Idan yanzu yadi ne, idan ya fito da farko ka gan shi, to za ka saye shi lafiya lau yake. To idan suka yi kawowa na biyu, za ka gan shi ba lafiya lau yake ba, kuma irin shi ne. Sai su je a rage mai daraja, tunda kun riga kun gani za ku yi ta saye ai. To sai a je a rage mai quality daga can inda aka yi, a rage mai daraja, kuma su zo su riƙa saida da kuɗin wannan. Me zai nuna maku haka? Akwai shekara 2 ne ko shekara 3 ne, China sai suka ɗauko kayansu da kansu suka zo Kano za su sayar. Suka zo suka ɗauko, suka yi importing kaya da bi ma'anar kalima, suka kawo nasu. In yadi ne an ce nasu ne, to ga nasu, ga kuma wanda kai ka sayo.
Hawa malam, 'yan kasuwan nan da suka ga haka suka ce 'yan kasuwan Najeriya za su kare. Suka je suka haɗa baki da su da custom na immigration, aka haɗa baki, aka haɗa baki, aka ce in aka bari suka sai da kayansu, to 'yan kasuwan Najeriya sun rushe kenan. Suka kai magana kololuwa ta a waɗannan mutanen sun zo za su karya masu arzikin ƙasar nan za ka. Sai aka je aka kukkulle kayan naka, zuzzuba masu kwaɗuna kawai, aka ce ina ba za su saida ba. In ma za su saida, sai 'yan nan sun gama saida nasu tukunna, kuma ma ba za a bar su saida ba, sai dai su saida ma 'yan nan su su saida. Haka aka shirya wannan abun, aka samu abin da aka yi aka yi. Sai dai kuma kakkuce fa ina na ji a tsaya nan. Amma aka yi a lokacin suka hana su saidawa, suka ta aka ce sai dai su ba su kayan su kuma su saida, su ba su saida yadda suka ga dama. Saboda da sun buɗe nasu zaka gano jabun da aka kakkawo cikin ƙasa, saboda su sun je sun kawo irin shi ne, amma fa ga na gasken ka abin nan bai tonu. To haka abin yake, haka suke yi saboda cuta. Na alaja kamar za ka yi na alaikum salam.
Baya da ake amfani da rediyo.
Eh eh eh.
Wani rediyo da aka sani da ci wani ko
Eh eh, na san shi. Eh.
Ana ganin shi baya da quality da sauransu.
Eh.
Na sai wani a nan yake da sauƙi.
Eh. To ka ji ko? To.
Har aka daina amfani da shi, yana nan, sai dai yara su.
To.
Irin wannan da ake siya.
Ko ni an taba so man wani ko Sintiyaro ko wane ne sunan shi, shi ma a London aka so shi, sai da na shekara da shekaru da shi, mai irin wannan digital abun nan ɗin nan, wanda da in kana searching duka abun nan da ka bashi ta searching da abun nan. Ina da irin shi. Wata rana ko ruwa ne ya shiga ciki kawai na ba wani abun nan, baka dora shi a sama, sai abun ya panel ɗin ya faɗo, sai ya ɓace kawai. Shikenan dalilin rabuwa ta da abun nan. Amma a London aka sayo shi, kuma na China ne tangaram, har da China jiki gashi nan. Amma abun nan shine yake magana, wancan rediyon da ake sai da a nan wurin ana ta bai da kyau, ko cibo ne ko ma dai ya sunan shi. To irin shi bai da kyau ce da ya sayo irin shi a London, shi ɗin irin shi tangaram yake. To da agogo yanzu da waya da wane ne, duk inda ka je ta China ce, in ka je London ka sauta ko America ka sauta, ba ta da bambanci da duk irin waɗanda kake tunani mai high quality ake magana. Amma da ta zo nan wurin a ce China ce, in ta zo nan ta China ce, batir bai yin kyau ba, wane ne bai komi bai da ka latsa wani wuri ya bantare ma kawai a ce ai wannan dama China ne ka sau. China ba China Najeriya ce. Abin da nake nufi da shi, su suke sawa a yi masu irin yadda suke so su. Na 2014.
Na sayi handset Samsung.
Na eh.
To har aka sace wayan ban canza batir ba, kuma Samsung.
To ka ji ko?
Zai ne shekara 5 da shi.
To amma da nan ka saya?
Quality ɗin ya yi ƙasa. Amma ba irin biyun da na je na suke a canzo min, aka saka min sabon batir, ya kasa ɗaukar shi. Aka ce sai Belgium aka kawo min, na ce a maido min tsoho na da shi, har aka sace wani.
To ni ma na taɓa yin wata Samsung ɗin haka, da ita na je Saudiya lokacin wani abokina ne ma shi da ya ga irin abin da take yi, sai kawai sai ya ce ma da Allah in bashi kawai ya bani wata wayan, ya bani wata wayan da abin nan. Kunya na ji kawai na ba da, domin ita in kana abin nan ma sai ta raba maka screen ɗin biyu ma, kai ta abin nan da ita saboda yadda take. Kuma asalin ta China abin nan ce, amma ta can ƙasar su ta abin nan ɗinsu. So duk in ka samu shine sai Samsung yake da shi, ya saya a Saudiya, sai dai shekara 5 da ita. Ka dubi dai Samsung, sai ta tana rena batir, tana wane ne din batir, tana da kaza. Amma da ya sawo daga can ta gaske wadda ba dan ba mu aka yi mawa ba, to malam zai dai shekara 5 lafiya lau. Da ka saya za ka gani yanzu su masu abin sun sani. Yanzu da ka je sai in ka samu masu sai da waya ka ba su shawara, za ka ga sun gaya ma cewa ka sai China, ka sai abin nan. Da China ba ta nan ba ce, da China ta lafiya lau take ba matsala. Amma in ta riga ta zo nan, to su an yi masu irin tasu. Ka da ji ihu.
Magunguna da ake kawo daga India. Gashi an sa made in India, amma sai a sa not to be sell.
To kaji ai malam, za ka dai ga abubuwan gasu nan. To dai mu bari mu dai gane mu irin yadda muka zama, wasu irin mutane ne mu da abun nan bane. Mutum zai tafi can ya zai sau abin da ya sani mai kyau ne, shi kuma ya zo ne ya yi mara kyau, ya san abin nan ɗinsu ne duk komi. Malam namu, ka duba fa yanzu jirgi, wannan jirgin ƙasan fa da muke shiga mu a nan fa, fairly used ne fa. An riga su can sun yi amfani da shi sun gama, aka zo aka saida mana. Abun nan ne refurbish ne, an gyaggyara ne, aka yi mai kwalliya, aka dan abun nan ba. Ko yanzu kuma in ka shiga wani taragon zaka gane, don zaka ji haza a wani taragon in ka shiga.
In dai ba business class ka je ka shiga ba, to ka shiga wani wuri malam za zo ba AC kawai ka dinga shan masifa. A buɗe window matsala, a rufe masifa. To duk inda ka shiga. Amma in ka shiga can wurin za ka ji lafiya lau. To saboda haka ga dole kai ƙoƙari ka riƙa samun can wurin kana shiga. In ko ba haka ba, wata ran ka shiga can wurin da kyar ka shiga ka je kafin a kai ka ji jiki. To sai wata ƙasa ta Afirka su nasu jirgin sabo aka sawo fa, sabo gau, amma suka zo suna rigima wai kuɗin sun yi yawa. Kuma kuɗin da aka sawo nasu sabon sai an kasa kashi uku, sannan kashi ɗaya daidai da mu namu ya linka kuɗin da aka sawo sabon so uku. Mu kuma mu ce komi ba. Ba ku gane ba. Su nasu sabon da aka sawo a kuɗin da aka kashe yanzu aka sawo sabo gau, kuɗin shi mu namu da aka so tsoho ya linka nasu sabon so uku. Amma su suka fito suna cewa su ba su yarda da wannan jirgin ba, ƙasar su ta kashe kuɗi da yawa da ta so musu wannan jirgi. Saboda haka mufa aka taso yanzu minista ɗaya, gwamnati ɗaya, ƙasa ɗaya, aka yi mana mu wajen saukar inda jirgin mu tashan shi da ta nan ɗin da ta Abujan kamar wurin aladu in an kwatanta ta da wadda aka yi a Lagos. Minista ɗaya fa, shugaban ƙasa ɗaya, aka zo nan mu wajen tashar namu inda mu za mu fito, yadda ka san in dai kwatanta ta za a yi ita ma nan da kyau irin nata, amma na mu daidai mun kamar aladu ko shanu da suka ɗauka shanu suka tafi Lagos, suka je suka yi irin wannan kamar international airport suka yi ta da kyau ƙawatatta, kuma shugaban ƙasan shi ya je ya buɗe masu ita. Na? To, na? Ban ji ba. To, watakila saboda tsufan bai gane ba. Amma ka ba da umarni a ce a yi abu kuma na ƙasa, a ɗauki inda garinku yake a yi masu kamar na shanu ko aladu, su kuma su tafi inda suke. Kuma ministan nan shi guda ɗaya ne ya tafi can wurin ya je ya yi masu nasu, kai da kaje international train station. Amma mu nan namu kamar wurin ka shanu train station, train station ne shanu train station, kamar wurin saukar shanu. Gwamnati ɗaya, shugaban ƙasa ɗaya, minista ɗaya. To yaushe za a yi maganin matsala? Su da haka mutane nan suna ɗaukar mu mu fa kamar shanu suke kallon mu. Su na waje suna ganin mu birai, su na gida suna ganin mu shanu. Haka mu muke, ba mu da wanda kuma zai magana. Kuma muna da 'yan majalisa, muna da wakilai, kuma sun gani. Ko ni ma ai ba can naje ba, ba na gani bane da za a buɗe. Aka shugaban ƙasan ga sha wurin, ga wurin ana buɗewa, ga ta nan tangaram mai kyau. Kuma na san tamu, na san ta nan, na san ta wancan ido ne ko ido ido idu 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 ne ko sunan shi komi. To can inda ɗayan take ba ita, to ai ta idu ma ta fi wannan kyau. Wannan kan fa ita daga ƙarshe daga nan sai dai shanu. To me akwai lifta ai. To kaji, to wannan kuma amma dai bata fita nan kyau ba. To ka gani ta nan fa ita ce ta ƙarshe in dai wajen maganan kyau ne. Wannan ba maganan kyau, babu, ba wani maganan tsari. Kama zo ka je ka za ka shiga bayi ka ga abu, ka ga ikon Allah. To su batan tasu. To mu duk gashi nan. Ko muna da wakilai wai wanda za su riƙa cewa mu ma ba mu hakkin mu. Wannan fa hakkin ƙasa ne, an ce a raba, a yi ma can, a yi ma nan, a yi ma nan. Aka je can aka yi abin da aka ya dace, nan kuma aka yi abin da aka ga dama. Kawai an buga mana gini a banza abin da suka ga dama. Amma can ka tafi Lagos ka je ka ga nasu, malam, kaman ka je wata ƙasa za ka ganka, kaman ka je wata ƙasa, kaman ba Najeriya aka yi masu ba, aka yi masu nasu ba. Kuma shugaban ƙasa ɗaya, minista ɗaya. To Allah dai ba mu mafita. Wannan a duniyan can ma kenan, mu dai ga mu nan. To balle kuma an zo magana addini. Kama yantaju anha, kamar yanda zai iya tasowa wannan zai sa ta dalilin wannan idmi hilalul ghayrati ala ada'il wajibi, ya zama an rugurguza duk wani kishi na mutane su yi abin da suka cancanta. Domin wanda ka ba kuɗi ya zo an sa ka aiki ka ƙi, ya ba ka ba shi kuɗi ya yi shiru, to me zai ce maka kuma daga nan? Ya ce ma fa ka tuna fa. Wa yahillul khumul, sannan ba haka nan zai haifar da mutane su riƙa zama haka nan. Abun nan khumul shine mutum ya zauna ba ma san da shi ba, zaman banza wanda ba wani amfani, wa da'fi da rauni, Wal ghishi, sannan da cuta kuma, don kowa daga nan zai ga cewa bai da ghishi din tunda ya ji daɗi. Wal khiyana, da yaudara. Wa tusabu, ai abun nan ba, wa tusabu masalihul ummati bishalali, daga nan za a samu duk wasu maslahohi na al'umma su koma suna ɓalɓalcewa, suna lalacewa, a gurgunta komi, komi ya tashi. Wa qulun nabighina bil uqmi, sannan kwakwalwan masu tasowa su kuma waɗanda ake gani suna da himma za su taso, su kuma sai a haifar masu da ba su ƙwaƙwalwa, sai ta koma ba ta da wani abu a ciki, sun koma gaba ɗaya sun zama abin nan ba, ba komi a ciki. Wa mawahibul mufakkirina bil jumudi, sannan ƙwaƙwalwa baiwa da Allah ya yi ma masu tunani, tunda komi yanzu misali mutumin da ya ga cewa ya dage yayi ƙoƙari yayi karatu yayi karatu yayi karatu, a zo jarabawa kawai malam sai wanda bai karatu ba kawai sai fito da distinction, shi kuma baya da gashi nan an ce ya faɗi. Jarabawa in ta zo ta ƙarshe me zai yi ta karatu? Shi ma sai dai nemo kuɗi ya je samu ya ce wai ya aka yi na ga kawo ce zauna nan tukin tsaye na yi wannan lokacin ana zama karatu ne, tukin tsaye ake yi kawai, zuwa ake a ga mutum kawai abun nan ɗinsu ba. Wani ba za a gan shi ko kunya ma baya ji, kawai ana zuwa kawai zo ya ce maka kawai abun nan ne, sai zo ya ce maka kawai ai shi sai an bashi wani abu. Wani ma ya ga dama ya ganka da abun sosai fa ce maka zai bai son naira, sai dala yake so. Saboda aka dole ka bashi dala, saboda ita ce za ka sanyo aljihu, ba a san ma me ka sanyo ba, ka shiga ka miƙa masa. A tun da can ma sannan abu bai abun nan ba, wani kawai sai ya zo da motar shi ya ce a nemo ka kawai ka je kai mai full tank. Ina za ka samo shi, ina za ka samo, ba ruwan shi. An yi waɗannan tuntuni ma, to gara ma waɗannan nasu da sauƙi sauƙi. In ko mace ce ta shiga uku, wata ita ko ta ba da kuɗin ko ta ba da, ya ce ina kawai ta dai samai a ofis kawai, ita ta san ya za a yi. To kaga wannan shine ma muntahal musiba, kuma an yi da yawa. Wa mawahibul mufakkirin bil jumudi wa azaimul mujahidina, da kuma abun nan himman masu ƙoƙari, wa himamihim, sai a koma da himman su bil khawari wal futur, a koma yanzu suna raki da abin da za su fara yi sai su fara jin tsoro, suna raki. Wal futur, kuma su fara su bari ma, su yanke kawai su bari. Wanda ke himman ya gyara, ya ga kawai gyaran bai da amfani, yayi yayi yayi, maimakon ma a ci nasara a ƙyale shi ma, sai a yi ƙoƙari ma a ɗauke shi ma daga wurin. Saboda haka sai a tamu a yanke shi kawai abin nan ɗinsu ya fito ko. Saboda haka abin nan ba, abin nan ina ne? Saboda haka abin nan ba ina ne? Sai aka ce don haka su waqad talabbasa rishwa thawban musta'aran, talbasu ar-rishwa thawban musta'aran. Wannan ita cin hancin nan ko rishuwa, ai wannan cin hanci yakan yi aron riga, sai ya samu wata riga ta aro ya sa ya lulluɓe, walakinahu yashifu an haqiqatiha kama qila. Amma dai duk da haka masu kyau in suka kalla suna ganin shi a tsirara. Saboda haka shi yasa za a ce in an ba da rishuwa sai a ce ai PR ne, wannan PR ne, ba komi, public relations ne, ko commission aka bashi, ko an bashi wani abu ne dai abun nan ne, ko a zo a baku a ce entertainment aka yi maku, ai wannan duk girmama baki ne, dama an ce a girmama baki. In kun je auditing kenan, kuka je za ku duba wani abu, kafin ku zo dama ya nemo maku a ce to yanzu ko auditors za su zo, ya za a fara kai su ci abinci, kawai ku ci abinci ku sha abin sha, daga nan ma kafin ka fara aikin ka fara gyangyaɗi. Shikenan a zo a kawo aiki kawai ka je abun nan ne kawai su ce masu, kuma dama riga an gaya ma yadda za ka kai ma ka fita, sai ka ce kawai in ka je ƙarshe ka dudduba ka ga rikici can, ka ga rikici can, ka kira ogan ka ce to ya za a yanzu, ya ce to ce ai ba yadda za a yi, ai abubuwan kenan yanzu Najeriya fa da haka take, ka ce to sai ku daidaita. Daga nan kai kuma ka je ka ce to the best of my knowledge the accounts are true and fair, sai ka stamping kawai ka wasu haka tabi ka masu haka nan. An ce wannan shine ka'ida auditors. In ka je kai wannan, in dai ka ce to the best of my knowledge, ka rubuta the accounts are true and fair, ka rubuta haka nan, kowa ya zo ya gano wani abu ciki ka fita, ce ai ka ce to the best of my knowledge, saboda haka the accounts are true, are transparent, are true and fair, shi za ka rubuta. Wannan mu sai aka ce be careful, wannan statement you make sure in ka duba as an auditor, ka duba accounts na kowane kan abun nan ne, you make sure cewa a statement ɗin nan ka yi wannan magana. In ko ba aka kai ba to ka shiga hadari. Na ka'ida ce ka ce to the best, haka za ka ce to the best of my knowledge.
And information given to me to the accounts are true and fair. Shikenan ka zo kawai wani ya zo maye ne shi ya zo ya ce ya aka yi aka abun nan, ka ce baka ga rubutun ƙasa ba. Watakila information ɗin da aka bani, kai ba kai ni da aka kai da aka baka, ni ba bani ba, amma ni abin da aka ban dai da na gani ba matsala. Kai kuma watakila sun ɓoye man wani abu, kai kuma da ka zo yanzu sun baka, ba inda zaka kai ni kotu, sai ma ka ban nan ban ka dama. In ya zo ya gani ya kai zai fara kira. Uwa da uba ne, ba a faɗa, ba a faɗa. Professionally, ka'ida shi in ya ga matsala kai zai fara tuntuɓa. Ya gani ya tuntuɓe ka, ya ce maka ya ga kaza kaza, ka ce to maybe it's based on kai abin da aka baka, tunda data ita ake kallo a duba abin nan. Datan da suka samu maybe ni ban samu ba, ka samu wani information da ni ban samu ba, kuma dama na gaya maka information din da na gani, to the best of my knowledge, ni abin da na gani da information din da na gani, accounts ɗin nan are okay. Amma kai ka ga wani abu, go ahead and do your work. Shikenan an gama. Ya ce to ba faɗa, shikenan ku riƙa gaisa kawai, an gama. To wannan kenan. Amma nan balle sauran wuri. Kuma books ɗin nan dama a cikin auditing nan aka koya maka yadda za a yi detecting fraud, kuma a nan aka koya maka kai yadda za ka yi fraud ɗin kana so. Za a zo a ɗauko littafi a yi maka lecture, a ce to ga yadda ake fraud, ga area da ake yin fraud, inda in kai nan wurin auditor da wuya ya gane ka, to ga kuma yadda za a iya gano. Wala zari a wajen ka kulli ya ce ga ko yadda za ka kulle, ga yadda za ka yadda ba kulli ga gada ba, ga yadda za ya buɗe. To wannan fa wanda na sani, wannan kusan ko ina haka yake, duk kowane. Kaga a ce akwai Society of Engineers, akwai Society of Medical Doctors, akwai Society of Nursing and wane ne, wide free day wane ne, dukkan su kowane su society su. Manufansu shine duk inda aka taba ga society, ga lawyers nan da nasu, duk da kungiyansu su ma. Ana taba ɗaya, ga 'yan jarida suna da nasu kowane, ya ma suna nasu, na NUJ, ana taba ɗaya daga nan wurin ba za su yadda ba. Na? Menene sunan shi? Guild of Editors ko? Duka editors, in kai magana, in kai wani abu wani ya cici maka, kawai kana da inda zaka kai su ma su taso ce san ba su yadda ba taba masu dan uwa. Yana da gaske shi kuma yana da daman ya faɗi abin da ya gani. Jarida, ka'idan su ta jarida ta ba shi daman ya faɗi wannan information, ba wanda zai hana shi. To gaba ɗaya ma labaran duniya gaba ɗaya suna da ƙungiyar su ta abin nan. Reuters, duk labarin da kaga an sakai a duniyan nan sai ya je wannan bututun nasa sun tace. In sun yarda a sakai, a sakai. In ba a yarda ba, ka sakai, ka sako ma kanka aiki. Duka suna da shi. Yahudu suna da wannan ka'ida ta duniya. Labaran da duk ka ji cewa an sakai a duniyance, to ya bi ta wannan wurin an sakai. In ka kuka sako wani labarin da ba a ce ba, bai shiga wannan bututun nasu ya fito ba ta nan wurin, za ka sha mamaki, kafin awa 24 an damƙe ka. To duka wannan nan ka'ida ne na labarai, ka'ida ne na information. Shi yasa yanzu ma ake koya mutane information technology, ka gane yadda za a yi, ka gane yadda za a yi abubuwan, ka gane yadda za a isar da su, ka gane yadda za a tare su. To duk wannan suna da ƙungiyoyinsu. Shi yasa da ka fara za a ce maka kai ƙoƙari fa kai rijista da ƙungiyar nan, dan radda ka to kalo baka cikin ko ina, to za ka sha mamaki. Ko banna kai cikin aikin, ko ba daidai kai ba, ina tabbatar maka sai sun taru sun kare ka, sun baka mafita a irin wannan. Likitoci ne ko wani abu, kai operation kai kuskure, aka kai ka kara kotu, lauyoyi su taho, su ma nasu sai su taho, ko ina ai ta bugawa. Sai wannan kawai abun nan ne, kuskure abun nan ne aka yi, ba da gangan ba ne, an samu kuskuren abun nan ne, an samu kaza, an samu kaza, ayi. To ko ina akwai. Saboda haka kaga waɗannan ƙungiyoyin suna da amfani, ƙungiyar direbobi, ƙungiyar wane ne, duk akwai. In aka taɓa masa nasu su tsiya, ko ina su tsiya. To gwamnati kuma ta tsaya ta kallo, ta shiru da abin nan ba. Saboda haka dole su yadda suke so. Ina ne? Saboda haka ya ce za a kulle ta da riga, a kulle ta. Yace thawbur riya'u yashifu amma tahtahu fa idhal tafatta bihi fa innaka ari. Yace tufafin riya da mutum zai sa, idan ka sa tufafin riya, ko kai mai ado ko kai mai wani suna, ya shifu amma tahtahu, yana buɗe abin da ke karkashi. Kamar a ce ka sa tufafi ne sharshe yana bayyana fata.
Fa idhal tafatta tafahta bihi, idan kai lullubi da shi ka zama mai da shi mayafi, ka kife jikinka da shi, fa bihi fa innaka ari, to huntu kawai kake, ana ganinka yana nan. Faqad takunu fi suratin ay tuhfa aw hadiyya, akan zo a ɗauko shi a matsayin wani abu na gift ko kyauta a ba mutum, aw mahabatun fi bai'in aw shira'in, ko kuma nuna so wajen ciniki ko wani abu a wani abu a baka, aw ibra'in min dainin, ko wajen barantar da wani wajen bashi a ba da, aw yashrukuhu fi ardin, aw ko inda za a yi musharaka a wata ƙasa, aw yatawassatu lahu fi shay'in, ko mutum yayi masa ya ce bari yayi maka wani abu da za a je maka shiga tsakiya ya taimake ka ka samu wani hawi zalika. Lakin kullu hadhihi alhiya la tazilu alhaqaiqi, duk waɗannan wayan da za a yi dai ba su canza abu yadda yake ba. In an zo an baka kacin hanci aka ce kyauta ce, ai wannan shi abun nan ne, wai mu namu ma sai fi muni. Maimakon ma in an baka ai shiru kawai sai a ce wai alkhairi, wai ya kamata a ɗan yi ma wani alkhairi, a ɗauki cin hanci a bashi a ce wai alkhairi aka yi masa. Wannan ne alkhairi? Masifa an baka wuta sai wani ya ce mashi wai alkhairi, dama ta ya dai maka kyauta kawai, amma ya ce shine alkhairi, wannan ne alkhairi? Eh, yawwa ko alkhairi ko ihsani, barakallahu, shine sunan na biyu. Ko a ce amma alkhairi, ko a ce ya kamata mu dan yi mai ihsani. Ihsani ne wannan, shine ihsani. Ga an bata ma sunan, da mata akai kawai mu dan ɗebi wani abu mu bashi akai shiru, amma sai a ce alkhairi ko a ce ihsani, wai ihsani ne wannan. To gaskiyan magana wannan maganan kuskure ce babba, ba ihsani ba ne ba da wannan, ba alkhairi ba ne, kuma mummunan masifa ce. Wa hiya fi jami'i suwar rishwa, duk ta inda aka juyar da shi dai sunan shi rishwa. Basha'atul manzar, kuma mai mummunan abun gani ba shi da kyau. Sayyatul makhbari, abun mai munan aba da labarin sa bai da kyau. Karihatul ra'iha, warin ta ma ba shi da kyau ranar lahira. Mulawwatha ayli sharafi, tana lalata ma mutum mutunci in abun nan ne, tana zubar da daraja. Mudi'a lil iffati, sannan tana tozartar da kamewa, wanda yake kaman mai kamewa a ga yana an san wannan ta zubar mai da mutunci. Wal karamati wal mahaba, tana zubar da karamci, tana zubar da kwarjini. ولهذا كان الراشي والمرتشي ملعونين, wannan yasa da mai ba da cin hanci da mai cin hancin suka zama tsinannu su biyu. Li'anna rashi yusaidu al-murtashi ala tadyi'il huquq, domin shi mai ba da hanci a yana taimakon wanda yake ba hancin ne wajen tozartar da haƙoƙi, abin da ya cancanci a tsare ba tsare ba. Wa yusahhilu lahu akla amwalin nasi bil batil, sannan yana sauƙaƙa masa wajen cin dukiyoyin mutane da haram ba da gaskiya ba, saboda haka sai a ci kawai da haram. War rishwatu tusamma inda shari'il hakim sautun, rishwa ana ce mata wajen shari'a, mai shari'a yakan ce ma wannan rishwa sautun, nama ne kuma wanda za a ci na wanda ya tsiro na haram, a dukiya haram sutu. Qala ta'ala hikaya anil yahud akaluna lisuti, masu yawanci ba ta akai ma masu ci ba, masu yawancin suhut. Qala al-Hasan wa Sa'id bin Jubair fi tafsirihi huwa rishwa, shine wannan cin hanci shine sutu. Ya fito ko? Abu na biyu ko na uku, as-sariqa, sata. Sata ta dalilin wannan cin dukiyar mutane haram ne, ita ma ba ana cin dukiyar mutane da haram mata nan, wancan rishuwa ne, wannan sata, mutum ya saci kayan mutane ko a ɓoye ko abun nan ba, domin sata yawanci abin da ake ɗauka da ita, mutum ya zama ya fake abin nan ɗin mutane ya ɗauka, akwai wanda zai fisga, akwai wanda zai, duk mun yi su a fiƙi waɗannan. Qala ta'ala wasariqu wasariqatu, ɓarawo da ɓarauniya. Kun ga nan malamai suka ce sai aka fara kawo sunan ɓarawo, saboda ɓarawo duk inda ka ji ɓarayi to yawanci maza ne jagorori, ko da ka ga mata jawo su akai kawai su taimaka. Amma wajen sata saboda da ƙarfi ake yi, to namiji ne ke jagorantar wannan sata, saboda sai an sa ƙarfi a wajen yi. Amma aka zo wajen zina kuma to mata ne gaba-gaba, sai aka ce azzaniyatu wazzani, aka fara gabatar da mazinaciya mace, domin ita ce take sabbaba, ita ce ummul khabitha, khaba'itha wannan na aizina, dan su ne shugabanni wajen aizina, dan suke kwalliya, suke fitar da tsiraici, suke jawo hankali, suke lallashi, suke kwaɗayi, suke abun nan ba, su ne kawai dama. Daga nan shikenan sun ba da dama kawai shikenan zina. Gashi nan yanzu hanyoyin zinan ga su nan da yawa yanzu an abun nan ba. Na gaya maku ranar na wani babban malami Yana magana ba ma kun ma san shi ai ba Sheikh Aminu Daurawa ne yake magana, ya ce wasu yara daga University of Bayero University sun zo sun kawo mai ziyara, suka kawo mai wata ƴar kwalban magani chemical, suka ce mai, "Malam, wannan abin ka sa shi a karatu domin masifar da ake ciki yanzu, yaran da ke jami'a wasu ma ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, amma an yi zina da su ba iyaka, saboda amma shegen kwaɗayi, tanɗi malai ne, tanɗi kwaɗayi." Ya ce wannan ɗan maganin magani ne kamar kwalban allura ake saida shi, sai kawai sai su samu syringe, sai su matso shi, su tsugo kamar yadda ake tsugo allura, sai a ɗan tsago shi, a zuƙo shi da allura, sai su samu kaza su fesa mata, ita kuma wannan tanɗi kwaɗai sai a bata kaza, ko su samu juice irin wannan abin su ɗan huda shi kaɗan da allura su fesa wannan abu a ciki, ko su samu duk dai wani abinci, abin da ake ci, ko abin sha, ko kwalban lemu ce, ko wane ne, ko kwali na kwali, ko nama, ko tsire, duk tsiren nan su je su fesa ma ɗan tsinki guda ɗaya guda ɗaya ga abin nan ba. Duk macen da ta ci shi kafin minti 10, to ba abin da take so sai dai ta zina. Ya ce abin mamaki da ya faɗi abin, ba wai damuwa ma aka yi da aji abin ba, sai wasu suka yi ta bugo mai da Allah ya sunan maganin. Don ku gane mutanenmu yadda suka yi nisa wajen ɓanna, abin da suka riƙa nema da Allah ya taimake su ya gaya masa sunan maganin. Ya ce asalin maganin ana amfani ne a asibitin, ana so a yi mutum aiki, ana so a gane wajen sha'awan shi ko wajen abun nan ɗin shi, to shi ake mai allura da shi, a ɗan ɗan kiris ake ɗigawa a yi mai abun nan da shi. Su yin sai su matso shi da syringe, suna sayan shi da tsada, su sau kawai sai su feffesa ma abun nan ba. To yaran nan kuma yanzu ga kwaɗayi na? Ban ji ba. To akwai sosai, na gani shi ma chocolate da cingam. To aka ci kaji NDLEA masu ka sun fitar da akwai cingam, akwai chocolate. Shi ma wannan da an bata chocolate ɗin nan ko an bata cingam ɗin nan ta ci, shikenan magana ta kare. Cingam fa ko chocolate kuma ana sai da shi. Ranan nan wani sai da ya nuna mai ce ai ana sai da packet din ne ma gashi, ba sai da dama, sai da sai packet. An sai wannan packet din kawai dama ita ga mata da cingam, sai ka ce rai cingam da tsohuwa da babba, zai ga tsohuwa tana kwaf. Menene ba bakin kuma wata ce cingam. Yara suka kawo man cingam ni ma in ci. Cin kai ka rasa menene ya haɗa mata da wannan abu cingam. To sau da aka wata da ta zo dama, wata ana zuwa wurin ta dama ita ta an riga san kura ce, tana zuwa ta ce me kike so, ta ce cikin, zan sha ice cream, zan sha lemu. Ita yanzu ba abin da take so kamar ta samu exotic mai sanyi. Ya ce to ba komi, ya je a sau kuma a dura mata, shikenan an gama, na an sa wannan abin shikenan. Da fa can abin da muka sani da mace budurwa a ce wai ta ci abu a wurin ka, kana neman aurenta, ta anshi wani abu ta ci a wurin ka, tab ko gidansu ka kai ba za a bata ba ma, har sai an gama magana aure, an gama komi, ba za su yadda ba ko a gidansu. Amma yanzu wata kurai ko ka za ka sai mata, kafin ma ta zo gida ta cinye ta, balle ma a gani ma tana ci. Tana zuwa wurin, an zo wurin ta ce za ta ci kaza ko za ta sha ice cream, sai a ɗauke ta ga wurin tsiya dama an yi, su je wurin ai zanna ta ci ma a nan. Kuma dama ita za ta fa zauna kan kujera, shi kuma ya je an so. Tun ya je an sowa da wannan abun nashi, ba sai wani sai ya matse dama ya sa aljihu cikin dan katta gani. Yana zuwa ya ɗauko shi, zai ɗauko ya fesa shi daga wurin ya dawo, shikenan. Kafin ta gama abincin ta fara lunshe ido ga abin da take so, shikenan. To ka ji ba abin da ake yanzu. Saboda haka in dai juninki kwaɗayi, to yaran yara sunanki sori. Wa alaikum salam.
Za a maganar zinan nan, ran nan na tadda wani a masallaci.
Na?
Mun yi maganar zinan nan. Na je wani masallaci, wani yana nasiha. Ya ce makwabci ne da makwabci. To da matar da makwabcin sun yi zina, har an samu 'ya'ya huɗu. Shi mai gidan bai sani ba. Amma da matai da shi mai zina su sun sani wannan 'ya'ya huɗun nan, shi har yana cewa da an ga 'ya'yan fa an san 'ya'yan shi. To nasihar da malamin ke yi yanzu, wai shi ya yi nadama zai tuba. Shin zai iya tunkara mutumin nan ya ce mai ya yafe mai, Koya sai shi ya ce to kai baka gaya ma abin da kai ba, ka ce za ka je ka samu ya yahe ma, ban san ya za a yi ba. To da ya bayyana mai wannan sai ce to gaskiya shi wannan abun yanzu ya fi ƙarfin shi, sai dai malamai sun taru.
Eh, to sai su taru can. A ina yi suna ba da cikin su sai a je a taru. A je ta wurin.
Ina gaya mai don su taru ba ne.
A je ta wajen manyan su taru. A ina ai sai an taru, ni ma sai an taru, malama sai sun taru. Malama sai sun taru yi ba. Ai wannan da gwalgwalan in kana ji shi ai suna da yawa wala, ai sai dai haƙuri kawai.
Wai an ga 'ya'yan an san nashi ne wai sun taru.
To wannan ƙari ma shi kanshi shi Malam Aminu Daurawa da na gama magana ɗazu shi ma ta yi ai wata ta zo ita ma irin wannan kes ɗin ne. Ita lokacin da za a aure ba ta ma son wanda za a aura, amma kuma ba ta son ta saki na dafe saboda shi ga kuɗi ba ta so, amma fa tana son kuɗi ga kuɗi, kuma iyayenta ma na so saboda ga kuɗi. Saboda haka aka yi aure a haka. Ta ci gaba kuma da zama da saurayinta wanda suke tare da can. Yanzu 'ya'yansu uku duk ba ɗaya namijin, duk na tsohon saurayin ne. Banda haka kuma ita tana gidan mijin, amma har sun gina wani gida can ita da saurayin yanzu da kuɗin mijin. Yanzu gida mai kyau ta gina ma asalin saurayinta, ta saya mai mota, ta yi ɗauki nauyin shi ya gama karatu har ya yi PhD duka shi saurayin. Kuma har yanzu shekara 12 kenan har yanzu bata rabu da shi ba, ga yaya uku. Shi kuma wannan ya ɗauka 'ya'yan shi ne, ya ɗauke su ya sa su babban makaranta mai tsada, yana ta kashe kuɗi akan 'ya'yan da ba nashi ba. To yanzu ya za a yi? Shi ma an ƙara muku. Eh? To kaji. Ita ma wata kuma malami ga ma ita kuma Abuja take, ita ma haka ta ce, ita kuma yanzu ita ma ta zo ta sa abun nan ɗinta gashi nan guda su ma guda uku. To yanzu ya za a yi? Wani kuma ya ce ita tun da aka auro ta, ita kuma ƙanan shi, shi kuma ƙanan shi an san shi kawai sai ya zo wai komi ya nema ta komi ya ce, amma shi abin da yake so ƙanan shi ne zai riƙa zaman aure da ita kuma, ita kuma ta yadda, ita ma yanzu yaya uku. To ya za a yi? To duk wannan rikicin yanzu sai dai a tafi can wajen su Sheikh Malam Aminu Daurawa, su ne za su warware wannan rikicin. Su ne shugabannin Hizba, shugabannin masu abin da su suka sai da za su warware wannan rigima. Na?
Shi karan kanshi ya ce akwai rikicin da sai dai a lahira kawai za a warware.
Eh. To dama mana kai kai kai. To ka gani ko kaji shi ma sun huta. Kaji ya ce shi ma kaɗai kai shi ya ce akwai rikice-rikicen da sai dai a lahira za a warware su, ba su warware a. Ba shi ma babban dokto ma da aka zo ba shi hasa wata da ta ɓarko na ta aiki ya ce to ni ba tambayar lantarki ban gane ta ba, ba ta rikidi ma ban san inda za a yi ba. Domin ita ma zuwa ta ce ita kuma ita wannan baki da baki ta zo ta gaya mai, na ji shi a karatun shi, shi ma ya ce to kai, ya ce to wannan rikici naki ni ma ban san shi ba. Domin ita kuma ta yi, ita kuma wajen boka ne ta je, shi kuma boka wai zai mata aikin da ita kuma sai yadda ta yi da mijin. To ta je so ɗaya ce shi ko mahaɗin wannan aiki sai an yi zina da ita. Aka yi da ɗaya ta je miji ta mai a bai magani bai yi ba. Ta dawo ta ce magani bai bai, aka ƙara, ya ƙara koma ta ce ba ni kuɗi ina son dubu kaza, ya ce an ƙi baki. A ta ce magani bai ba. Ta ƙara koma da uku, aka yi da uku, aka ƙara koma ya ce in fa kina yawan tambaya ta kuɗi wallahi sai na yi magani, sai na cici maki. Ta ce kai. Sai ta koma wurin boka ta ce to wala abu ba ya ɓaci, hawa yanzu ta zai doki zai mata dukawa abin nan ba, kuma ga zina an yi haso uku. Shi da boka ce ke tafi ba wuri ya iska baki da rabo, duk wannan aikin ba wanda ba a yi mawa ba kuma yayi, sai ke ce zai ki baki da rabo ne kawai ki tafi ki ba mutane wuri. To shine yanzu ta zo shi kuma wajen babban malami, to yanzu me matsayinta ita, ya za a yi yanzu ta tuba da abun nan ba? Ya ce to shi ma wannan abu fa tambayar nan fa ta fi ƙarfin shi da abun nan. Duk da yake an ce daga baya ya ce to sai ki je ki nemi abun nan ba, duk dai abun da zaki kike tsoro ɗaya ne, gara dai ki ce in kin je kin gaya mai ga abun da kika yi, ga abun da kika yi, ba ya katte sake ki ba, a ce aure ya lalace, to ya fi maki sauƙi akan azabar lahira. Haka yake zaɓa wanda kika ga dama. Shi ma dai kai bai dai san fa yadda za a yi ba yanzu. To rikicin wannan zamanin ya mafi ƙarfin fitawa. Don ko an yi fatawan ma, mai fatawan ma zai ta zagayawa ne kuma yana neman wasu, kuma sai ya ji inda aka ce mai ba laifi. To mai amfanin wahala? Haka abin yake.
Eh, malam, ina son yin tambaya kuma na ga ina son yin tambaya.
To in Allah ya sa na sani, in kuma irin wannan cin ƙara tura ka can wurin su. A to ka gani, to ka ba mu ma mu huta tun da irin ta ce. Mu ƙarasa wannan mu bari haka nan ko? Wasariqatu, ai shi ne da aka yi maganan su. Wasariqatu hi akhdhul mali khufyatan, shi da a ɗauki dukiyar mutane a ɓoye, zulman, min hirzin mithlihi, daga inda aka ɗauka. Domin ba a ce ma abu sata sai in an ɗauke shi a ɓoye daga kuma irin inda ake ɓoye irin shi. Kamar yanzu mace, hirzi inda ake tsare abu, kowane da hirzinsa. Ka kama yanzu mota ko mashin, akan sa a gareji, akan sa a cikin gida, akan sa a wani wuri. Ba ka zuwa ka ce mutum dole sai ya sa mashin cikin ɗakin kwanan shi, duk da yanzu abin ma ya kai ga ko a ɗakin sai ka sa ma ɗakin kwanan kan ma ka zauna, in ba haka ba inda duk ka aje su sagale shi ta ɗauke. To amma mota akwai wurinta, wanda ya shiga ya ɗauko a inda ake aje ta, ya ɗauko ta daga hirzi. Kuɗi akwai hirzin su inda ake ɓoyewa. Shanu akwai hirzin su, shine garken su inda ake ɗaure su, ko awaki inda ake ɗaure su. Wanda ya tsallako cikin garken nan ya kama ta daga hirzi. Amma ya kama tare ta a hanya, sai dai a ce ai mai ta'aziri. Amma wanda ya ɗauka daga inda ake killace su, to wannan ne. An baka kuɗi sai ka ajiye su a ƙofar gida, hankaɗan hulo aka ɗauke, kaga baka ɗauke su a hirzi ba, kai ka yadda su. Saboda haka ma irin wannan an baka mana sai ka biya. To amma kaman abun nan, kuɗi an san su a inda ake ɓoyewa, sai aka je can aka ɗauka ga wanda baka ba izinin shiga wurin ba, to sai an yanke hannu. Su ne ake cewa an ɗauka daga hirzi. Amma idan wanda an ba shi izini ne ya shiga, kamar mai maku hidima ko matarka, ita in dai ba makullin safe ɗin ta ɗauka ba ko na wani abu ta buɗe ta ɗauka, kaga wannan an kulle kenan. Amma ɗaki kana ajiyewa nan tana ta gani ta ɗauka, ba hirzi ba ne wajen ta, ba hirzi ba ne ɗaki. Amma in akwati ne aka kulle ko aka sa har da makulle, aka sa wannan yan nambobin, ta gane nambobin ta buɗe, ko kai kai mata haka nan, to ka ɗauko daga hirzi. Sannan in uba ne ya ɗauka ko a hirzi ne, in na ɗan shi ne, to ba za a ce mai hukunci ba. In ɗa ne ya ɗauko a ubansa a cikin hirzi, za a yi mai hukunci. Ya fito ko? Shine wannan hirzin. To sai an yi haka sannan ya zama sata. Da mutum zai ɗauki kaman bargo mai tsada ya sagale shi a kan katangan nan, sai wani ya zo ta waje sai ya zare shi ya ɗauke ya tafi. In aka kama shi, illa ƙwace kawai, ai mai ladabi, amma ba za a yanke mai hannu ba, domin ya an fitar da shi daga hirzi. Sannan idan aka zo cikin inda ake aje abu a ɗaki kamar sto, to aka ɗauki abu daga wurin shi kuma ba za a yi hukunci ba sai an gano wa ya fitar da shi daga hirzi. Idan ya zama na wani ne a ciki yana ɗauka yana miƙa ma wani, shi kuma na wajen shi ke ansa, to sai an gano shin da zai ansa hannun shi ke shiga cikin ƙofan ko hannun shi na ciki ne ke fitowa ƙofa shi yana waje ansa. To wanda ke fito da shi daga hirzi, in na ciki ne hannun shi ke fitowa waje, to shi fitar da shi daga hirzi kenan, shi za a yanke ma hannu. Idan na waje mai ansa shi ke shigar da hannun shi cikin kofan sai ya ɗauko sai ya fito waje, to an kama shi za a yanke ma hannu, na ciki sai dai a mai ladabi. Ya fito? To sai mun kalli waɗannan a hirzi sannan ake iya cewa an yi sata, za a iya yanke mutum hannu. Ya fito? To wannan shine. Saboda haka wakila akhdhu ma qimatuhu rubu'u dinarin zulman min hirzin mithlihi, shine mutum ya ɗauko abin da ya kai kiman rubu'in zinari, sannan kuma daga hirzi irin na kayan. Kaga yanzu kamar mace tana da zinariya, sai ta tashi kawai ta ɗauko ta ta ajiye a kicin. An zo watakila ta ba da aro ko an wanko mata, da ta tashi kawai sai ta zo ta ajiye ta kawai a dandamalin kicin, tana aiki a kicin ɗinta sai ta ajiye shi a wani gefe, sai aka zo aka ɗauke. To an kama ɓarawon nan sai dai a mai ladabi, a kwato kayan abin da ya ɗauka, amma ba za a yanke mai hannu ba. Saboda me? Saboda asali mata ba a kicin suke, ko a falo ba sa aje falo. In kawai ka ga mace ta bar zinariyarta da warwaranta a hannu ta ajiye shi a falo, watakila ta shigo gida ne tana sauri, ko tana so ta ba yara wani abu, ko tana so ta shiga kewaye ko wani abu ta aje don tana shirin in ta fito ta ɗauke ta kai inda take ajewa. Ba ma har wani akwati gare su ba, akwaku suka ce sunan shirin nan, komi akwaku, ba akwati ba fa, akwaku inda akwaku ko shine wanda suke sawa a ciki. To in ta sa a ciki waje take aja, sai ta kai ta ɓoye a wani wuri. To wanda ya bi ko wadda ta bi a can inda ake ɓoye wannan ta ɗauko, to sata ta yi, sai an yanke mata hannu an kama ta. Amma an ajiye a falo ko kuma taimaki wayo ta ɗauke ko ta abun nan, shikenan. Kwanaki an ce ma akwai mata masu sata waya.
Kina zaune a cikin gida kawai sai su zo su ce ƙwanƙwasa, "Assalamu alaikum." Su ce, "Wa alaikum salam. Wace ce?" Ta ce, "Ni ce." "Ke wace?" Ta faɗi wani suna, ta ce, "Aiko ban gane ki ba." Ta ce, "Buɗe mana to ki ganni, mace kuma 'yan uwarki." Sai ta buɗe. Na zuwa ta ce mata ta zo ta zauna, "Ina wuni, ina gajiya, lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau." Su gaggaisa. "Ni ce wancan." Wancan ce, "Aiko ban gane ki ba." Ta ce, To dan samu man ruwa ma dai in sha tukuna kafin in kare maki bayani." Kina tafiya samun ruwan nan tadda ke da waya, ƙarshen ta yi ta aje ki aje wayan nan. Kina ajewa ki zo ki tarar ba mai shan ruwa, ta tsere. Eh, ba ku sani ba?
Haka ne malam, an yi mun.
An yi ma. To kun ji ma. To ka gani, ga wani ya ce ma an mai shi. Ni na san ana haka yanzu. To ka ji ma ga wani ya ce shi an yi mashi ma.
Ai kamar yadda ka faɗa, ni ma da ta zo ta ƙwanƙwasa.
Kana ma nan gidan kai ma aka yi ma?
Ina masallaci.
Eh.
Ina masallaci.
Eh.
Sai ta mun yi sallar magariba.
Eh.
Ta zo sai ta shigo ta ƙwanƙwasa, ta yi mata sallama. To tana shigowa sai ta faɗa cewa ai ita ce wance. Sai ai ban gane ki ba. Sai ta buɗe ƙofa sai ta ce to shigo.
Shigo.
Tana shigowa, to dama wayan tana kan kujera.
Taka kenan ma.
Nata. Na matana.
Eh.
Sai ta ce wai ta kawo mata ruwa.
To. To.
Tana zuwa, kafin ta je ta kawo ruwa ta sai ni kuma sai ga nan ina shigowa.
Ta
Sai na ga mace tana sauri sauri za ta tafi.
Eh. Eh.
Ina shiga sai matana ta biyo ta ce ai wannan mata ta ɗauke mata waya.
Eh.
Sai na juya na bi ta, kan ka ce wani abu ta yi nisa. Sai na sa wani yaro ya je ya hau mashin kawai ya je ya taro ta. Muka je muka samu ta. Ina zuwa na ce ba ni wayan da kika ɗauka. Wallahi tallahi ban ɗauka ba. Na ce to mu koma gidan. So muka dawo tare da ita, tana zuwa kawai ta zuro wayan sai ta jefo mata kan tebur kujera. Ce to sai na ce to kama hanya ki je ki ba mu.
Ta. To kaji ko?
Suna yi.
To kaji. Ai ba da Allah ya sa kai ka zo ba da ta an sha abin nan. Cewa ai an zo an mai a gidan shi kawai ya fita sallar magriba, ita kuma ta zo ta ce ita ce wance, aka buɗe mata ƙofa ta shigo, tana shiga ta ce za ta sha ruwa, sai kawai ta yi wub da waya ta yi waje. Shi kuma Allah ya sa ya dawo daga masallacin ya zo, kawai yana leƙowa ta ce matan nan ta ɗauke mata waya, ya ga mace tana ta sauri, sai ya sa aka bi ta, yana mata magana ta yi nisa, sai ya sa wani yaro ya ce hau mashin ya tarbo ta. Aka ja aka tarbo ta, ce ita bata ɗauka ba, ka ce to a koma gidan. Da ta zo sai ta jefo waya. To ku ji yanzu ma wani ya zo, to wai ko ma mace ma balle ma namiji ya zo gida ya sallama kawai ce mai gidan yake nema, hakki buɗe gidan, kin riga kin buɗe matsala. Kakki buɗe. Ya ce yana girke baya nan baya nan, kawai in jira shi je kaka samu inda yake, buga mai waya kawai shikenan, in zai zo sai ya zo da kai ku tafi. Ko ya ce shi dan uwa ne, tunda baki gane shi ba kawai ƙyale shi, rubu da shi. To shine zama lafiya a yanzu. To balle mace ma za ta shigo ta ce maki za ta sha ruwa, da Allah taimake mu. Wata ma masifaffan bayi za ta ce za ta shiga, ce da Allah kin san dai mace mace ba ta yiwa ta tsugunna, kuma mata ga su da tausayi. Tana zuwa ta ce ai yawwa wallahi bayi zai shiga, na ji na matsu ne, kin ga dai bayi da za ya tsugunna. Ka ce gaskiya fa mace a titi, to ga bayi nan, shiga bayi. Ki shiga bayin ba sa ba ta daɗe ta daɗe ta daɗe, ke ki ta harkokin ki ta fito baki sani ba, ta fito ta nade wasu abu kawai sai dai ki ga ba bayi, kina tsammanin tana bayi nan ko ta kai gida.
Ana yan maza suna yi shi wani tibin bango aka cire mai.
To kaji, to kaji ko?
Shi zuwa ya riko ya sa mai gadi ya ce Alhaji ya turo shi da gyaran bohol.
To
Da yake mai buƙatar sakare ya buɗe mai gida shi.
ya za a yi sakare, ina zai gane wannan ba wai sani ba.
Shi kuma kawai tafi hidimar shi da ya zo
Eh, da riga gaya musu, ai da gaya musu a ce duk wanda ya zo nema na a ce daga ma haka su ba su gadin na wani lokaci kamar irin buza na ka kawo su fa su ba sa gane ma wani abu ba.
da ya
Yana zuwa ma ya ce yana da Allah alhaji na nan, kawai sai ya zo ya same ka ma ya ce ana kiran ka. A'a, wa ke kira na? Ya ce shi ma bai sani ba, an ce ana neman alhaji. Shi duk gidan alhaji sunansu, sai wanda ya ga dama ya ce ana kira. To kaga in ya taso wani abin kawai aka ce mai alhaji ne ya aiko a zuwa ɗauka za zai ce a'a, ko sa zuwa ɗauka kawai sugum sugum a gaban shi a wuce.
Shi gyaran bohol ya ce zai da ya zo shiga kawai ya tafi hidimar sai ya shiga falo ya kwance tibin a bango kawai ɗora ciki.
To kaji ko?
Sai da yara suka sauko daga sama suka ce mama ina tibin mu?
Mhm.
Aka sauko aka sami gadi ce shi ai ya zo da waya ya ce Alhaji ya turo shi gyaran bohol.
To kaji ko? To kun ji.
Katin TV a tafi da shi.
In an ce maku mai gyara ma ya zo ku bugo ko flash ne, dama ku ma yin flash ne kun iya. Ko an sai muku kati flash kuke yi, sai ki yo flash ki ce please call me, please call me, I love you, da ƙarya duk kaɗa a kira ki. Wani mai gyara ne ya zo yanzu ya ce gashi nan kai ka turo shi, haka ne? A ce eh to ba shi ne ni na turo shi, shikenan. Amma kun ji wannan gyara fa ya ce ya zo gyaran bohol ya gaya mai gadi, aka bar shi ya shiga cikin gida. Kawai mai gadi ya ƙyale shi, ya shiga falo ya kwance katon TV na falo kawai tafiye shi. Sai da yara suka sauko suka ce mama ina TV mu?
Aka ce a mai gyara, ya ce shi mai gyara fa ya ce a zo ya gyaran bohol, shi mai gida bai san da magana ba. To sata yanzu dabara gare ta, ga tunan dai da yawa, duk kada mu kwana nan wurin, a tsaya nan.
Amma ina tambaya ne akan akwai marigayi, mutumi ne wanda ya rasu ya bar yara, so su kuma irin haƙƙin shi wurin aiki sai aka riƙe kuɗin marayu. To kafin a sake su kuma suna demanding sai an ba su kuɗi kamun za su yi releasing.
To in suna cutuwa sai su ba su, a ba su kuɗin su, tunda hakkin su ne, ba za a ba su ba sai sun ba da wani abu, sai su ba da a ba su.
Ana considering ɗin shi akan ba da.
Eh, asalin shi bai da kyau ai, amma tunda hakkin su ne, in mutum yana da hakkin shi a wani wuri ba za a ba shi ba sai ya ba da wani abu, to sai ya ba da dan a ba shi hakkin shi, kada hakkin shi ya salwanta saboda wannan. Wannan ba laifi. Ko shi wancan maganar da muka yi na appointment ko na wani abu ko na wani kasan ba inda za ka ba da za a ɗauke ka kuma ka cancanta, amma ba za su kalli cancantan ba sai dai wanda ya ba da wani abu, ba sai ka ba da ba a baka ka saya. Ya fito ko? Wa shaddada shari'u al-hakim al-uquba fi ma ay fiha li yakuna ablagu fi zajar. An tsananta wannan cikin maganan sata, mai shari'a ya tsananta hukunci a ciki saboda ya kai shine kololuwa yanda za a yi da tsawatar da mutane. Walam yaj'al diyatal jinaya ala al-udwi al-maqtu, kuma bai sanya diya ba. In aka yanke wa mutum gaba ba zai zo ya ce a biya shi diya ba, Allahumma illa in kuskure aka yi ba shi ya cancanci a yanke mawa ba. Minha bi qadri ma yuqta'u fihi, ko mutum ya ce shi zai ba da wani abu a ƙyale shi, himayatan lil yadi, dan a kare hannun, ba za a yi ba. Walamma su'ila Ibn al-Jawzi an dhalika, yayin da aka tambaye shi, aka tambaye Ibn al-Jawzi akan wannan, qala lamma kanat amina kanat thamina, falamma janat hanat. Yace hannun mutum da tana da daraja, hannun mutum mai daraja ne sosai kafin ta laifi. Lokacin da hannun mutum bai ɗauki kayan wani ba, hannun nan mai daraja ne, ka a taɓa shi. Amma lokacin da hannun nan ya ɗau kayan wani, ya wulaƙanta kawai, ya zama banza, sai a yanke shi kawai. Hanat. Wa fi dhalika isharatun ila shubhati allati awradaha Abu al-Ala al-Ma'ri fi qawlihi. Akwai wannan, akwai wani abun nan ba, ishara akan shubha da wani wanda yayi, wanda ake ce mai Abu al-Ala al-Ma'ri fi qawlihi yadun bi khamsin ko bi khamsi mi'atayn ko wannan ko mu bashi nan ma, mu bashi nan saboda mu kama wannan mu ƙara. Akwai bayanan wasu malaman, wannan shubuha ce ta yan gazol fikiri suka kawo. Ina ganin wataƙila wurin sai mun ƙara bayani sosai, domin akwai wasu hukunce-hukunce na shari'a waɗanda ake kawowa, to sai mutane kawai sai su riƙa ganin cewa su ba su gama dalilin da za a yanke hannun ba, dan saboda kawai mutum ya wannan dan wannan kuɗin da yayi, sai a ce wa inda za a bar shi wajen production ko wajen aiki ko wajen wane ne, ai zai yiwo fiye da kuɗin. Amma saboda kawai mutum ya saci dan rubu'in dinari, kamar irin wannan maganan ne. To akwai mutane da yawa da suka yi maganganu akan wannan, kuma na san hawa wasu ma na ga abin nan ɗinmu da misali wajen haddin zina ko wajen yanke hannu ko wajen abu, sai su riƙa cewa su ba su ga fa'idan wajen yin wannan ba. Ai wannan hannun da ya ɗauki rubu'in dinari wanda bai fi 25,000 ba da wani abu, to datse shi da aka yi ya ƙaro, wai da za a ƙyale shi a ɗauki a koya mai sana'a ko a koya mai wani abu, wannan hannun zai yi sana'a miliyoyi ma kafin abun nan ba. Kuma ba sa tunanin cewa yana satan zai iya sace mashin ɗin da ke koya mai sana'a. Mu bar shi haka nan saboda in mun shiga ciki za mu wuce abun nan da yawa, mu bari sai ko waccan ta farko ma na wasariq wasariqa. A to sai mun koma baya kenan, gaskiya ba a gama ba. Da na faɗi kawai a sariq wasariqa sai na tsaya nan ne ta abun nan ko. To mu koma farkon wurin sai ya zama insha Allah ta'ala sai mu ɗauka. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Eh. Yana da mi? Eh. Eh. Na sani. Sai ba su, ba ana ba shi shi ma kuɗin da dama zai hakan nan ɗin ba? Ana ba shi entertainment abun nan wanda za a ba shi a ce wannan an ba shi impress ne don irin waɗannan abun. Waɗanne sai ba su. A matsayinsa na baƙi za su zo su yi aiki kuma suka rubuto, kuma dama ana ba shi a gwamnatance wanda ya kai irin waɗannan office ɗin monthly za a ba shi overhead da za a ce ga abin da zai amfani da shi, wanda zai zo ya ba da don irin waɗannan abubuwan, kuma in ya retiring ya tura ba matsala ko. Saboda haka dama don haka aka tanaji kuɗin, shikenan sai ba su, ba da zai in ba haka nan ba aikin ba zai yi ba ma.
Ka ba su. Amma dai ba kowane abu ba ne abun nan ɗinsu ba, amma dai tunda haka ake yin abun ba ka iya canza shi duka. Wani abun ba zai yi ba, ko ka gan shi ba daidai ba, sai dai ka yi ka rage. Amma dai akwai ka'idan a cikin abun, ka bi shikenan za su baka. Kuma ko auditor suka zo, ka fita. Tunda dama kuɗin an yi an tanaje su ne don yin haka, aka ce kuma gashi nan an yi, ka yi retiring ka ba su, shikenan an gama. Dole ne wannan kuma ba yadda za ka yi, sai ka yi shi. Ba zai ma yiwu ba ma, aikin ma ba zai yiwu ba yi shi ba, ba zai yiwu ba. To dole sai a yi. Dan maimakon a bari saboda wannan kaɗai kuma duk abu ya rushe, ai kaga banna ta samu. Ya fito? سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.